Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a gasar cin kofin zakaru. Yayin da za mu dubi waɗannan wasanni tare da wasannin da za a murza a ranar Laraba gaba ɗaya a cikin wannan tattaunawa insha Allahu. Za mu ɗauraye wasannin Talata kafin kuma mu sharhi dangane da wasannin da za a tunkara ranar Laraba, duba da cewar duka wasannin ma mafi akasarin su kawai dai za a murza su ne domin ganin cewar an cika ka'ida. A ranar Talata dai kamar yadda muke dakon jerin ƙungiyoyi guda huɗu kacal wanda za su cika jerin jadawalin ƙungiyoyi da suka zangana zagaye na 16. An samu jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda a ranar Laraba ma ana dakon jerin ƙungiyoyi guda biyu da za su sabu sahun jerin ƙungiyoyi a halin yanzu guda 14 wanda suka samu tikitin dangana gasar ta cin kofin zakaru zagaye na 16 a wannan kakar. Abin da zai baka dariya shine an doke Manchester United a filin wasanta, yayin da ita ma Copenhagen ta samu nasarar doke Galatasaray da ci tak mai ban haushi ta kuma dangana zagaye na 16, inda Manchester United ta yi adabo da wannan gasa. Za mu dubi Manchester United tare da wannan adabo da wannan gasa da ta yi tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su. Amma kafin sannan dole mu mika saƙon godiya na musamman ga Abubakar Hassan mutanen Barcelona. Abubakar Hassan mai Barcelona, saƙon ka iso kuma an sa data ga faifan bidiyo nan an kama kashi a daidai wannan lokaci. Muna godiya da gudumar ka mutanen Barcelona, kuma za mu jira mu ga karawar ku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Royal Antwerp a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin zakaru. Kazalika shi ma Abbas mai wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daga ƙasar Libya, dan asalin ƙasar Niger, kai ma saƙon ka ishe ni, kuma a daidai wannan gabar kakun ka kai ma an hau kansa an zauna, shi yasa aka shirya wannan bidiyo domin ganin cewa an baka abin da kake buƙata, kuma ga data nan an saya mai matuƙar nauyi saboda sakonnin da suka shiga hannunku, wato saƙonni da suka shigo daga hannunku a daidai wannan lokaci. A koda yaushe muna godiya da gudumar da kuke bayarwa, Abubakar Hassan da wato Abbas mutanen Real Madrid gabaki ɗaya, da kuma shi Abubakar Hassan mai Barcelona, duka muna godiya da gudumar ku a daidai wannan gabar. Kowa da kowa ma muna godiya da gudumar da yake bayarwa, masu kallo, masu ba da taimakon data da sauransu, duka muna godiya 100%. Allah ya saka da alheri. A daidai wannan lokaci mu dangana cikin tattaunawar baki ɗaya, mu faro daga jerin wasanni da aka murza a ranar Talata. Karawar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich yana ɗaya daga cikin jerin wasanni wanda aka fi mayar da hankali akai a ranar Talata. Kuma wannan wasa an fafata shi inda aka ƙarshe ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Kingsley Coman ne zara shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta Bayern Munich ta doke Manchester United da ci ɗaya tak mai ban haushi. Bayan fa ba tana ma buƙatar wannan wasan ba ne, duk da cewar ta fita da tawagar 'yan wasan ta, tawaga mai ƙarfi, 'yan wasa irin su Kingsley Coman din sun buga wannan wasa, ga Harry Kane ɗan wasan ta na gaba, su ɗan wasa Kim Min-jae, su Jamal Musiala duka suna nan, ga kuma shi ma Thomas Muller wanda ya shiga wannan wasa kafin a karkare shi baki ɗaya. Amma matsalan guda ɗaya shine Manchester United bata ma taɓuka wani abin kirki da zaka iya gani ka ce wai ma za ta samu nasara a wannan wasa ba. Ina mamakin yadda manya yake kallon Manchester United, duk da ya zo ya bani labarin wai matar da yake shirin aure a daidai wannan lokaci tana bibiyan wannan shafi, tana kallon duk abin da yake zuwa yake dawowa. Wani abu ma ita take zuwa ta gaya masa. To gashi nan zan yi ci gaba da iya ƙoƙari na ina baki bayanan da zaki dinga kai masa. Karki damu, ki kwantar da hankalinki, insha Allah ki kwantar da hankalinki. Daga nan zuwa watan Afrilu ne in ba na manta bai ce min auren ku zai dauru, wanda insha Allah muna sa ran nima da kaina zan tattara akwati na dangana jihar Katsina domin a daura wannan aure tare da shi insha Allah. Amma ki ci gaba da bibiyan wannan shafi, baki da matsala ko da minti guda. Zan ci gaba da baki bayanan da zaki ci gaba da bashi wuta shi ma. Eh, mu je zuwa kawai. Karo na farko kenan da Manchester United a tarihi ta fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta ƙare a ƙasan wannan rukuni. Kuma karo na farko da ƙungiyar ta Manchester United aka doke ta a wasanni guda huɗu a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa guda. Kawai ki kai masa wannan faifan bidiyon, kada ki ce masa kuma, kawai ki bashi. Ki ce masa ga sako na shi kenan. Kwarai da gaske manya fa ba kanta. Gambo Umar shi da ya zago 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 ce min dala na biyu ne na maganarsa a cikin mutane saboda yana jin kunya. Manchester United suna bashi kunya, amma in suka yi nasara shi ne ke zuwa ya ta bayani, ya ta ya ce Kobbie Mainoo, ya ce Sofiane Amrabat, ya ce Alejandro Garnacho, shi ne ai. Amma yanzu ya ce wai kunya yake ji. IB shi kuma yana ƙoƙarin sauya sheka daga Manchester United zuwa Real Madrid. Yanzu shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari Lawan ya fara sanya ruwa a cikin zuciyarsa, yana lissafin yanzu wai ga abin da zai kasance. Bayani shine za su ɗauki IB a matsayin aro su jira su gani in aka ci fara nanawa kefa, to fa IB zai tattara kayan sai kuma Manchester United, ba za su yadda ba.
Abin da ya faɗa kenan. Amma dai bayani na gaskiya shine Manchester United tana gwagwarmaya, Erik ten Hag yana cikin matsala a daidai wannan lokaci idan ka duba lissafin da yake gabansa a daidai wannan gabar a cikin wato waɗannan wasanni da ƙungiyar ta Manchester United take ci gaba da fafatawa a wannan kakar a daidai wannan lokaci. Matsala guda ɗaya a cikin togar Manchester United, kamar da na kwana biyu ina faɗa, shine yawan ƙwallaye da ake zira mata, musamman ma a wasannin gasar cin kofin zakaru. Kaga a wannan kakar bayan ta zira huɗu wasan farko, Copenhagen ta zira huɗu a filin wasanta, ita ma Galatasaray ta zira uku a ragar Manchester United din a cikin jerin wasanni ta fafata. To a nan matsalan yake. A wannan wasa da suka yi da Bayern Munich sun tare gidan kusan da kyau za a ce, tunda ba a zira musu kwallayen da yawa ba. Tsakiyar fili abin da ya gashi nan gayan da yake, yan wasan gaba kuma ba su yi wani ƙoƙari ma na zo a gani wanda zaka ce idan an kai ga wani mataki ƙungiyar ana tsammanin za ta zira ƙwallo ko kuwa ba. Saboda harin zira ƙwallo ma wanda mai tsaron raga ya ture guda ɗaya ne wanda Luke Shaw kai a mintuna 45 na farko na wannan wasa. Bayan shi babu wani abu da Manchester United ta saki tsakani da Allah kenan. Matsalan da Manchester United take fuskanta halin yanzu shine ita ma karan kanta bata san alƙiblanta ba, kuma abin ana tafiya na ƙara munana ne. Dama kamar da na faɗa dai, da baki kirin gwamma baki baki, amma yanzu baki kirin din aka samu a Manchester United. Babu gasar Europa, babu gasar cin kofin zakarin gabaki ɗaya, saboda Copenhagen ta samu nasara kuma an doke United. Galatasaray ta kare a mataki na uku, za ta dangana gasar wato Europa, ita kuma Copenhagen za ta bi sahun Bayern Munich su dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Gaskiya Manchester United lamarin ta sai addu'a, sai kuma an hada da sallah da salati tare da saukan alkur'ani gaskiya, dan abin ya fara yawa a halin yanzu, al'amura suna ƙara rincaɓewa ne, ana tafiya sai an kawo ɗauki. Jama'a kawo ɗauki, za a kashe Manchester United. Duk ƙungiyar da ta kama ta duka kawai take mata. Onana ana tunana masa kullum a daidai kan kataransa da ma ko ina duka duka. Ana aika shi Minjibir je yi gada, ana aika shi Kamaru ya je yi bilku shi shabil kodi, duk dai ba abin da ba a yi gaskiya a daidai wannan lokaci a cikin togar Manchester United. Za dai mu jira mu gani. Wataƙila rage wasannin ya kama ta sauƙi domin ganin cewar ta mayar da hankali don ta shawo kan al'amura a wato ƙalubale da take fuskanta wannan kakar. Amma bayan wannan ba wani abin kirki da zaka gani tattare da wannan tawaga magoya bayan ta su ji daɗi. Shi yasa nake mamakin ya aka su manya suke kallon wannan tawaga in saboda Allah, ya aka su Gambo Umar suke kallon wannan tawaga, aka su Aibi su Idris mutanen Manchester United, ya aka kuke kallon wannan tawaga ta Manchester United fi sabilillahi wa rasulihi. Da dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu tsallake bayanai dangane da Manchester United ko mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ita ma ta shiga kara wanda ta yi tare da sanin cewa ta samu tikitin da na dangana zagaye na gaba, ta kuma tabbatar da cewa ita ta rashe wannan rukuni, ita ma PSV tana sane da haka. 1-1 karkare wannan wasa, kuma kamar da na faɗa dama na yi tsammanin mai horo suwa Mikel Arteta ya sauyi a cikin wannan tawaga, ya ba 'yan wasansa na benci dama su murza wannan leda, kuma ya sauya 'yan wasa har mutum takwas a cikin tawagar. Mun ga Jorginho ya fara wannan wasa, mun ga ɗan wasa Jakub Kiwior ya fara wannan wasa, mun ga jerin 'yan wasa irin su Leandro Trossard, Eddie Nketiah wanda ya zura ƙwaro da Reiss Nelson, wanda Reiss Nelson tare da Eddie Nketiah 'yan wasa ne guda biyu wanda dole za su ba da ciwon kai wa mai horaswa Mikel Arteta, musamman a wasannin su na gaba masu zuwa, karawa da Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, domin ganin cewa sun samu riga a tawagar farko na ƙungiyar ta Arsenal. Reiss Nelson ya taka rawa, amma matsalan shine idan ka dubi tawagar 'yan wasan gaban Arsenal din, waye za a cire a saka shi? A inda matsalan take kenan, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli ko Jesus ne ko Nketiah, shine matsalan ai. Nketiah ma dole ya fafutukan neman riga, saboda Jesus dan wasa ne wanda shi ma ke ba da gudunmawa a cikin tokar Arsenal, amma ana maganar zira ƙwallo ne babu yanda za a aikace Eddie Nketiah bai fi Jesus din ba, ni dai ana ganin Nketiah dan wasa ne wanda idansa idan zare, amma matsalar shine yanzu masu horaswan zamani suna son lamba taran zamani ne wanda zai zira ƙwallo ya kuma sako a murza leda tare da shi. Shi yasa ko da yaushe Jesus ke murza leda a gaba da dan wasa Eddie Nketiah a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wannan wasa dai an tashi 1-1 an sulhunta, magana ya riga da ya kare. Arsenal dama ta dangana kuma za ta yi dakon ranar Litinin ne kawai domin ganin ta san makomanta a jadawalin wasannin zagaye na 16 da za a yi, a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, a kuma san jerin ƙungiyoyin da za su tunkari junansu a wannan zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru. Kafin mu je Real Madrid, shagon ana ruwa Herbal Medicine har yanzu fa bai gajiya ba. Shagon ana ruwa Herbal Medicine yana nan yana ƙara jan hankalinka kuma yana ƙara jaddada maka cewa ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka samu sauƙi dangane da kowace irin cuta ne kake fama da shi a daidai wannan lokaci, musamman ma idan a ce wai cutar ka kwana biyu kana neman magani.
Ka buga nan, ka buga can, an yi an yi, abin ya ƙici ya ƙi cinyewa. Kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da 'yan kuɗin ka kalilan, 'yan kuɗaɗen ka kalilan. A in dai zaka samu abin da kake so shikenan. Kuɗaɗen ka 'yan kalilan din ne, ko shakka babu, in dai har kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, lalibe shi a waya, kai masa bayani. Insha Allahu ba za ka ji kunya ba, kuma za ka samu abin da kake buƙata. Ni ba shaida ne. Ni kaɗai na san ƙalubale da na fuskanta, kuma ni kaɗai na san yanayin da nake jin jikina a halin yanzu. Ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka samu dukkan maganin da kake buƙata, duk wani cuta da kake fama da shi, kawai ka je ku tattauna domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Kuma har yanzu ba su gaji da jaddada maka cewar akwai maganin nan na Mi Anu ba, wanda magani ne ke kawo sauƙi wajen matsalan haihuwa, matsalan mahaifa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Wannan magani na Mi'anu ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan bayanai da na kawo maka gabaki ɗaya, kuma mutanen da suka amfani da wannan magani sun tabbatar maka da haka, na cewar wannan magani yana da matuƙar amfani tare da tasiri, ko shakka babu. Kazalika akwai maganin na Red Lion shi ma, wanda magani ne na ƙarfin maza, shi ma yana da matuƙar tasiri kuma da amfani. Idan har ka mallaki wannan magani ba za ka ji kunya ba a ko ina kake a faɗin duniya. Ka lalubi wannan shago akan 08025307274 ko kuma 07033731112 domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata dangane da al'amarin da ya shafi matsalolin da kake fama da shi. Kamar da na faɗa, kowane irin cuta ne, kowane irin matsala ne, kawai ka lalube su ku tattauna, kuma insha Allahu ayan kuɗin ka kalilan zaka samu abin da kake buƙata. Cuta idan ta kici ta ki cinyewa, kayi magani kayi magani, ka je asibiti abin ya kici ya ki cinyewa, kayi maganin gargajiyan abin ya kici ya ki cinyewa, je ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kawai. Zai abu wannan cuta zai ci kuma zai cinye. Yawa ruwa za a masa kawai a kore shi gaba ɗaya, a wanke shi ya gudu, ka samu sauƙi insha Allahu. Ai dama kamar da nake faɗa kwanakin baya bayan nan, Allah bai sauƙi cuta ba sai da ya sauke maganinta. Insha Allah za ka samu wannan magani a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda Real Madrid ɗin ita ma dai to a iya cewar abubuwa sun kusa su rincaɓe. Kuma wannan wasa na ji mamaki gaskiya da na ga mai horoswa Carlo Ancelotti ya amfani da manyan 'yan wasansa. Su David Alaba duka sun murza wannan wasa, su Jude Bellingham, Rodrigo da ɗan wasa Joselu duka sun taka wannan wasa. Ka san wani lokaci manyan masu horoswa su kaɗai suka san me suke tunani, su kaɗai suka san me suke gani. Amma da na yi tunanin irin su Nico Paz ɗin ne za a ba dama, su Vinicius Tobias su shigo cikin wannan tawaga su ma su nuna iyakar yawansu. Amma sai dai Carlo Ancelotti ba ta haka yake kallon al'amarin ba, shi abin da yake gani daban, abin da muke gani daban. Kuma abin da aikata kenan a wannan wasa ma, ya amfani da manyan 'yan wasansa. Bellingham ya taka rawa ko shakka babu. Joselu da ya zira kwallaye biyu shi ma da ka ya yi ƙoƙari matuƙa a wannan karawa, tunda ɗan wasa ne wanda yake fuskantar gwagwarmaya dangane da suka a kwanakin baya bayan da sauransu. Ga Rodrigo shi ma da ya bara tallafin zira ƙwallo, ga Dani Ceballos wanda shi ma shiga cikin wannan tawaga zira ƙwallo. Real Madrid ta kwashi maki 18 a cikin wannan rukuni. Abin da zai baka mamaki shine wai Nura Bala, Nura Wailare, wai shine kira ni a waya yake ce min wai yayi wani dan ƙwarya ƙwaryan bincike, ya gano cewa lokaci na ƙarshe da Real Madrid ta karkare rukuni da maki 6, Barcelona ne ta lashe gasar cin kofin zakaru. Shekara nawa yanzu kuna da yan wasan da za ku ci gasar cin kofin zakaru ne? Ni ko tanka masa ma ban yi ba, shiru kawai ne yana jin sa. Saboda Allah yanzu aka ajiye Barcelona aka ce yanzu ka faɗi tsakani da Allah a cikin zuciyarka, ka fito da abin da kake ji, Barcelona za ta ci gasar cin kofin zakaru da Xavi Hernandez, tsakani da Allah ne. To Nura Bala ce wai shi a bayaninsa ga abin da ya binciko mene mene. To shikenan, ai yanzu kan magana ya riga da ya kare, ai za mu jira mu gani, ai rana ba ta ƙarya. Eh, bari a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa ranar Litinin. Idan aka haɗa ku da wani Bayern Munich suka warware ku kamar yadda kuka saba kwada a cikin hankalinku, ku manta da wannan tarihin gaba ɗaya. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance dangane da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci bayan ta kwashi makin ta 18. Kuma idan ka dubi lissafin wannan maki 18 shine tabbatar da cewar fa Real Madrid a wannan kakar a wasannin rukuni kawai kuɗaɗe maƙudai euro miliyan 16.8 tuni suka shiga aljihun ƙungiyar bayan waɗannan nasarori da samu a cikin jerin wasannin ta shida na farko a gasar ta cin kofin zakaru. Yanzu ne za a shiga matakin aiki tukuru saboda an shiga zagayen wasannin kwab ɗaya. In aka doke ka gida da waje kawai akwatin ga za ka ɗauka a kora ka gida baki ɗaya. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Real Madrid a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kazalika mu tsallake waɗannan bayanai kuwa.
A daidai wannan gabar mu dangana jerin wasanni da ake shirin fafatawa a gasar cin kofin zakaru. Dole mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Isa Abubakar Hassan, mutanen Barcelona, dole mu dubi karawarku tunda mun dubi ƙungiyar su wato Abbas mai Real Madrid daga wato ƙasar Libya, mutanen ƙasar Niger a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dubi wasannin kamar da na faɗa. Abubakar Hassan, mutanen Barcelona, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Antwerp, wannan ma dai ba wani wasa ba ne da za a daga hankali akan sa tsakani da Allah dai. Barcelona ta dangana zagaye na gaba, ta lashe wannan rukuni ma gaba ki ɗaya. Kawai wasa ne wanda dai ya zama dole a buga shi ne domin a cika ka'ida shikenan, sai dai a buga shi kawai a wuce wajen, amma ba wai don wani abu ba. Royal Antwerp ma ƙungiya ne da ya kamata Barcelona kawai ta saka matasan 'yan wasan ta su dan washe kafa a buga dai wasan. Ko me sakamakon ya kasance ba zai kawo wani bayani dangane da makomarta a zagaye na 16 ko na abu. Ta riga ta tsallake ta kuma lashe wannan rukuni baki ɗaya. Za mu jira mu ga wannan wasa da Royal Antwerp, amma bana tunanin ya kamata mu bata wani lokaci a daidai wannan gabar dangane da karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Royal Antwerp a gasar ta cin kofin zakaru. Mutanen wato Barcelona, Abubakar Hassan, mutanen Barcelona, mun tsallake Barcelona mu dubi karawar Manchester City da Crvena. Shi ma kusan ɗaya, ba shi da wani amfani gaskiya, ba shi da wani tasiri, ba shi da wani amfani. An riga an kammala rukunin gaba ɗaya. City ta tsallake ta ci rukuninta, sai dai rukunin da ke ɗauke da PSG, Borussia Dortmund, AC Milan da Newcastle United har yanzu akwai sauran tako saka a cikinsa, tunda ba mu ma san ƙungiya guda ɗaya takamamme wanda za ta dangana zagaye na 16 a cikin wannan rukuni ba har yanzu. Don ko ita kanta Dortmund har yanzu makomanta bai kammala ba, duk da cewar idan ka dubi lissafin ka ɗaure ka ɗaure za ka ga cewar Borussia Dortmund ɗin kusan ta tsere musu gaba ɗaya. Tana da maki 10, can jaras kawai take buƙata da PSG domin ganin cewa ta dangana zagaye na 16 a wannan gasa. Amma matsalan shine za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, wanda Borussia Dortmund a wannan kakar tun rashin nasara da ta yi a wasanta na farko ta farfado a wannan gasa na cin kofin zakaru, kuma ta taka rawa ko shakka babu, kuma ta tsallake ta samu nasara a wasanni da masu mahimmanci wanda ake ganin ma ba ta da dama a cikin su gaskiya. Borussia Dortmund ta taka rawa a wannan kakar ko shakka babu a gasar cin kofin zakaru. Cikin maki 15 da ya kamata a ce ta ɗiba ya zuwa yanzu tana da maki 10 aljihunta a daidai wannan gabar. Karawanta da PSG da alama zai kayatar, amma na fi tunanin a ƙarshe ƙungiyar ta PSG ka iya samun abin da take buƙata domin ta dangana zagaye na gaba. Shi yasa na fi ganin karawar Newcastle United da AC Milan a matsayin wasa ne kawai da za a yi fafutukar samun ƙungiya guda wanda za ta dangana gasar cin kofin Europa. Dan dama abin da jerin ƙungiyoyin guda biyu yanzu kan suke hari kenan, tunda PSG ta riga ta mamaye matakin da ake magana na wato dangana zagaye na gaba, tunda tana da maki 7, ko can jaras aka a wannan wasa tana da babban dama na wato tsallakewa zuwa zagaye na 16 a wannan karawa. Amma dai na san za ta fita ne domin ganin cewa ta samu nasara a wannan karar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG din a daidai wannan lokaci. Kylian Mbappe da tawagar 'yan wasansa dole za su tashi su tsaya, duba da cewar 'yan kwanakin baya bayan nan sun taka rawa a gasar cin kofin Bundes, a gasar cin kofin Ligan kai ta ƙasar Faransa, inda ƙungiyar ta lashe wasanni 8 a jere a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dole ne fa ta tashi ta tsaya, dole ta jajirce wajen ganin cewa ta taka rawa a wannan karawa, kuma mai horarsa Luis Enrique yana da tawagar da ya kamata a ce kungiyarsa ta tashi ta tsaye ta taka rawan da ya dace domin ganin cewa ta tabbatar da tikitinta da dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakar. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Kazalika mu tsallake waɗannan bayanai ko baki ɗaya mu dangana sauran rahotanni da muke ɗauke da shi. Ya tabbata cewar ɗan wasa Reece James na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya samu raunin da aka tabbatar da cewar zai jinyan watanni 3. Kaga matsalan sa ai wata 3 ba fi sabilillahi, yayi wata nawa dama yana jinya, yanzu ya dawo wasa ɗaya biyu ya sake koma sai bayan wata 3. Madrid ko sun sayi wannan ma asaran kuɗin su suka yi. Ku je ku nemi wani ya iya ƙwallo kan ba bai iya ba, amma wata 3 yau jinya, gobe wata 4, haka abin yake ai sai a hankali ai. Ba shi da wani amfani. 'Yan wasa masu nagarta ba sa samun rauni tsakani da Allah, suna nan suna nuna iyakar iyawansu, suna taka leda yayin da dace. Kuma dan wasa Reece James a daidai wannan lokaci sai dai kawai mu tashi da addu'an Allah ya bashi lafiya ya dawo ya ci gaba da murzale da kungiyarsa a daidai wannan lokaci. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, shi ma dan wasa Alexis McAllister an bayyana cewa fa zai jinya na wani dan lokaci kafin ya dafa fagen daga, bayan dan wasan ya wallafa hotunansa a shafinsa na Instagram yana ci gaba da murmurewa domin ganin cewa ya dawo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasan dai an bayyana cewa raunin da ya samu yana da ɗan girma kaɗan, shi yasa dan wasan zai jinya zuwa wani ɗan lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika shi ma ɗan wasa Diogo Jota An bayyana cewar ya dawo kan ciyawa yana guje-guje, kuma mai horaswa Jurgen Klopp na fatan cewar da shi ɗan wasan tare da Robertson da kuma ɗan wasa Thiago Alcantara zuwa shekara ta 2024 duka zai same su a shirye domin ci gaba da tunkaran wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wato gasanni da take murzawa. Tabbas Liverpool in ta samu waɗannan 'yan wasa za su tallafa mata a yunkurin da take na farfaɗo da kumarta domin ganin cewar ta haifa fitukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gefe guda nan ma dai bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr da Inter Miami sun tabbatar da cewar karawar Inter Miami da Al Nassr, Cristiano Ronaldo da Messi karan batun da za su ya tabbata cewar wannan wasa zai gudana ne a ranar 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 mai zuwa. Za dai mu jira mu kalli wannan wasa ko shakka babu tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr da Inter Miami. Za mu jira mu ga wannan wasa. Manchester United ce ta kori Cristiano Ronaldo ko? Ronaldo a wannan shekaran ya zira ƙwallaye 50. Tawagar 'yan wasan Manchester United ƙwallon nawa suka ci ne kam? Gaba ɗaya a jadawalin lissafin nasu duka ƙwallo nawa suka ci? Ba a baki na ba, na shiru. Yanzu ma gashi Maguire da Shaw sun samu rauni. Za mu jira mu ji furucin Erik ten Hag dangane da waɗannan bayani gabaki ɗaya. Daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.